أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, yau muna ƙarshen yammacin Lahadi, 25 ga watan 12, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1443, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 7, miladiya shekara 2022. A rana da lokaci da muke karatun littafin Riyadus Salihin. Allah Ubangiji muke roƙo kamar kullum ya sanya albarka a wannan majalisi namu, ya yi mana albarka baki ɗaya, ya daidaita harshen mu mu faɗa abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin, ya kare harshen mu daga tuntuɓe ko faɗan abin da yake kuskure. Allah Ubangiji ya sanya wannan karatu namu da tarayya tamu ya zama abin alfahari a gare mu a ranar gobe kiyama. A karatunmu rana ita yau mun karkare babin da muke ciki, za mu shiga babu ma yubahu min al-ghiba, babin da zai mana bayani akan abin da ya halasta na daga gulma, bayan hani da muni da ya gabata game da abin da ya shafi hatsarin da ke cikin yin gulma. To akwai togaciya da aka yi ma wasu nau'i guda shida, wanda a wannan halin idan mutum ya yi, to ba za a ce ya yi gulma ba. Mun gane ko? Amma kafin nan akwai abin da ya kamata in faɗa tun ranar da ya gabata sai na manta. In muka bar shi ƙarshen karatu lokaci yakan tafi. Akwai dattijo Malam Zulyadaini, wanda mun sani kwana da yawa ba shi da lafiya, wanda an masa aiki ɗaya, biyu har uku a idonsa. Duk da yake ya yi ƙoƙarin ya ga ya zo yau, to amma hakan bai yiwu a gare shi ba. Ya ce a isar da saƙon gaisuwansa ga 'yan uwa, sannan kuma yana godiya game da addu'o'i da ake masa da masu zuwa su ziyarce shi ma a gida lokaci bayan lokaci. Duka ya ce yana godiya kuma yana yi ma kowa fatan alkhairi, sannan kuma yana ƙara buƙatan addu'a wurin 'yan uwa. Sannan ƙarƙashin wannan akwai a wannan maman su Matawalle, shi ma kamar yadda ya sanar da ni, ita ma ba ta da lafiya, wanda sun tafi yanzu haka sun dawo ko suna gab da dawowa. To su ma muna addu'a Allah Ubangiji ya ba ta lafiya da sauran marasa lafiyan mu baki ɗaya. Sannan akwai wayanda suka samu ƙaruwa cikin ɗalibai dai da ake tare da su. Akwai Malam Yahaya, wanda aka fi saninsa da Malam Yahaya mai aski, shi ma an yi ma iyalinsa CS, kuma an sanar da ni tun satin da ya gabata, amma ajizanci na manta ban faɗa ba. Sannan akwai wani Malam Umar mai zuwa daga Barakallahu, shi ma duka dai an samu ƙaruwa. To muna addu'a Allah ya musu albarka da sauran 'ya'yanmu baki ɗaya. Masu neman hakan ba su samu ba, Allah Ubangiji ya ba su.
Ya ce yana gaida ɗalibai, yana gaishe ku, yana gaishe ku, yana gaida ɗalibai, yana
Na'am. Sai Baba na Rigasa, wanda tsaffin makaranta sun san Baba na Rigasa. Ya yi wata doguwar tafiya amma dai ya dawo, kuma bayan ya dawo ya kawo ziyara, kuma shi ma na gaishe da 'yan uwa duka, yana yi ma 'yan uwa fatan alkhairi. Abinda na iya tunawa kenan. Akwai Malam Mahmud, Wanda shi ma yana zuwa daga can cikin Rafin Guza, yau ba mu tare da shi sakamakon ɗan uwansa da ya rasa, ya tafi gida. Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa. Wanda muka manta ma na murna, muna addu'a Allah ya sanya albarka. Wanda muka manta na jaje ba mu ambata ba, Allah ya kiyaye, Allah mai da mafi alkhairi. Sannan yan uwa da suke ƙoƙarin kawo ruwa su ga sun shayar da al'umma, to su ma muna musu addu'a Allah ya musu albarka, ya ma dukiyarsu albarka, ya yaukaka arzikinsu, ya kare su daga dukkan sharri, ya kuma sa a mizani. Babu ma yubahu min al-ghiba. Wannan babi zai magana akan abin da ya halasta na ghiba. Malai ce: i'lam anna al-ghibata tubahu li gharadin sahihin shar'iyyin. Ka sani cewa gulma, amma idan muka ce gulma za mu ƙara faɗa saboda a ƙara ji, saboda shi wani da ya ji an ce gulma ta halasta, to Allah Allah yake ji ina da ina ne. To abin da ake nufi ba ka aibanta mutum ba, ma'ana ka faɗi wani abu da yake tare da shi na hali ko halitta, kuma da gaske yana tare da shi, amma in ya ji ba zai ji daɗi ba, to ita ake magana. To shi ne a wuraren da ya halasta ka ce wane gurgu, ko ka ce wane ɗan baƙi, ko a ce wane mai marowaci, ko wani abu irin wannan wanda in ya ji ba zai ji daɗi ba. To in ba a wuri shidan nan kaɗai ba, to in kai kayi gulma ne. Mun gane ko? Sai ce tana halasta li gharadin, saboda wani dalili sahihin ingantacce kuma shar'iyyin na shari'a. Akwai sanda dalili kai a wurinka zai iya zama ka gamsu da dalilin, to shi ma bai zama dalilin ka yi gulman ba, sai idan shari'a ta mene, ta gamsu da wannan dalilin. Dalilin shar'iyyin la yumkinu al-wusulu ilaihi illa biha, wanda ba zai yiwu a isa zuwa ga wannan dalilin ingantaccen na shari'a ba sai ta hanyar bi ta ambaton aibin mutum ɗin. Amma idan akwai wata hanya da za a iya bi ba tare da an ambaci aibin nasa ba, to ita tafi. To in babu, to sai a bi ta wannan. Ku duba yadda addini ke ƙoƙarin ya kare mutuncinmu, mu kare mutuncin junanmu. Wa huwa sittatu asbabin. To akwai sabubba guda shida, kuma su wannan ba nassi ba ne ya ce ga su guda shida, ta hanyar tatabbu'i ne da istiqra'i sai aka gano haka. Al'awwal, na farko, at-tazallu, shine mutum ya kai kuka idan an zalunce shi. Idan ka ce tazallama, yana ɗaukar ma'anoni da yawa, amma daga cikin ma'anoni shine tazallama, mutum ya zama yashtaki ko ishtaka ala zulmihi, ya kai kuka akan zaluntarsa da aka yi. Wani lokaci yakan ɗauki ma'anan a zalunce ka kuma ka yi haƙuri, ka ce zalamtuhu fatazallama, na zalunce shi kuma ya yi haƙuri akan mene, akan zaluncin da ya masa da makamantansu. To amma a nan at-tazallum sai zama ka kai kuka ƙaran an mene, an zalunce ka, ba zai zama ka yi haƙuri akan an zalunce ka ba ko? Wanda ya haƙuri ai ba zai furta ba ko? Fayajuzu lil mazlumi an yatazallama ila sultan, ya halasta ga wanda aka zalunce shi ya kai kukan zaluntarsa da aka yi ila sultan, zuwa ga sarki, wal qadi ko alƙali, wa ghairihima ko wasu wa'annan guda biyun da aka ambata, mimman lahu wilayatun, wanda yake da ikon yin hukunci ɗin, ma'ana wanda yake da shugabanci, au ƙudura, ko kuma yake da iko ala insafihi, wanda yake da ikon ya masa adalci, min zalimihi, ga wanda ya zalunce sa. Ina fata mun gane ka'idar ko? Dole ya zama wanda zaka faɗa ma ɗin yana da ikon da zai iya ƙwatan ma haƙƙin naka. Fa yaqul, sai mutum ya ce zalamani fulanun bi kaza, Wane ya zalunce ni, ya mun kaza, ya mun kaza. Kun ga a wannan lokacin za ka faɗi ababen da ya maka, kuma ababen marasa kyau ne. In ya ji kuma ba zai ji daɗi ba. To amma in ka yi ne don neman haƙƙinka wurin wanda yake da ikon ya nema maka haƙƙinka ta hanyar amfani da ƙarfi ko muƙami ko magana ko wani abu mai kama da haka, to wannan ya zama baka yi gulma ba. Amma ƙa'ida shine ya zama nufinka shine neman haƙƙin naka, ba ka fake da guzuma ka harbi karsana ba. Sai ka ga wani lokaci wani mutum sai ya zo ya kawo maka ƙaran wanda shi ya fi ka kusanci da shi. Tsegumi kenan. Ba san ko kun fahimta ba. Shi ɗin wanda ya zalunce shi ya fi ka kusanci da shi, kuma ya fi ka iko a kan shi in ma zai ɗau matakin. To kai kuma sai ya zo yana faɗa maka da sunan wai ya kawo ma ƙara. To wannan bai shiga cikin wannan babin ba. Kai ka baje kolin ka, kayi maganarka. Dole ya zama wanda za ka faɗa ma shi ya fi ka iko a kan abin da kake son a neman maka. Dan muna da irin wannan wani lokaci sai ka ɗauki ƙaran wani wanda kai ka fi kusanci fa da shi, kuma sai ka kai ma wanda ma tare ya gan ku. Kuma kai ba ka faɗa mashi ba ne don ya shigo ya ƙwatan ma haƙƙinka. Kawai ka faɗa mashi ne don ka ɓata shi, ko ka nuna kai mai haƙuri ne ana ta zaluntar ka. To mu kiyaye, bai shiga cikin wannan babin ba. Don na san wannan nan ya wasa wuƙan shi yana jira ya ji wata 'yar ƙofar da zai iya shiga, shi ma ya ce to ya samu dama. To wannan shine abu na farko. Athani, sababi na biyu, al-isti'anatu ala taghyiril munkari, neman taimako wurin ka kawar da wani munkari. Ana yin wani abun mummuna, kai a karan kanka ba za ka iya kawar da shi ba, sai ka nemi taimakon wani wurin a kawar da shi. So sanda za ka nemi taimakon kuma sai ka mishi bayanin ga abin da ya faru ko ga abin da yake faruwa. Wa raddil asi ila sawab, ko ana so a mayar da wani mai saɓo zuwa ga abin da yake shine daidai. Fa yaqul, sai mutum ya faɗa ma liman yarju qudratahu ala izalatil munkari, ga wanda yake sa rai, yake fata, yake kyautata zaton cewa yana da ikon da zai iya kawar da wannan mummunan abin da ake yi. Sai ce mishi fulanun ya amalu kaza, wane fa yana kaza, yana kaza, fasjurhu, ka ja mai kunne, ka gargaɗe shi, ka tsoratar da shi, wa nahu zalika, ko abin da ya yi kama da haka. Wani ne yana shaye-shaye, kuma ka san yana da ubangidan da yana jin maganarsa. Kai in ka masa magana ba lallai ya saurare ka ba. Kana iya samun shi, wane yaron nan kaza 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 fa, ina ga in za a mishi kaza za a iya samun kaza. Ba ka je da niyyan ka ɓata shi ba ne kai ka samu fada. Manufarka shine a ja hankalin shi ko zai gyara. To ya zama wanda kana sa ran yana da iko akan haka, ba lalle in ka faɗa masa sai ya yi maganin abin ba, amma ya zama dai probability ikon da sa ran ya zama shi ke da yawa sama da rashin ikon. Fa in lam yaqsid zalika, amma idan manufar ba haka ba ne, ba dan ya ga an maida mai sabo ya koma kan tafarki mai kyau ba, ba dan ya ga ya kawar da wani munkari ba, kawai yana son ya riƙa yaɗa aibun mutane ne, to kana haraman, haka ɗin ma haramun ne. Athalith, na uku, alistifta, shine neman fatawa. Neman fatawa. Musamman akwai bambancin tambaya da kuma neman fatawa. Fatawa ba kowa ba ne mufti, amma a duniyar mu ta Najeriya, duniyar ɗalibai, tun ya gama sanawiyya, wani ma mutawassita ya gama, amma mufti ne. Ba tambayar da za a mishi a waya ce maka bari in tambayi malami na ko bari in yi tambaya, kawai yanzu nan zai ce maka ai mai ahalari ma ya ce kaza. To fatawa Sai an yi narrating maka yanayin yadda scenario yake, za ka iya sanin me za ka ce. Mutane biyu suna iya maka tambaya, duka abin iri ɗaya ne. Wane ka ce mishi ya halasta, wane ka ce mishi bai halasta ba. To fatawa kenan. Wani ka ce mishi kaza ya kamata ka yi, wani kuma ka ce mishi akasin wannan shi ya kamata ya yi. Duka fatawa kenan. Sai an fahimci halin, a sa abin a cikin abin da ya shafi al'aulawiyat, scale of preference. To sai an sa, sai a gano to wanne ya kamata a gabatar. Amma menene hukuncin wanda ya yi kaza? Sai a ce hukuncin shi kaza ne. Yanzu duk wanda ya yi aiki kaza za a ce kafiri ne. To kuma ya sha bamban da ka ba da fatawan cewa kuma wane ya kafirta. Yana iya yin aikin kafirci kuma bai kafirta ba. Ya za a gane haka? Sai an nemi fatawa, an yi bayani, an gano ya abin yake. To shi sa kuskuren da da yawa daga cikin ma'aurata suke yi kenan. Wurin fatawa ne su kuma sai su ɗauke shi a matsayin tambaya da amsa. Wacce ta samu matsala da mijinta, ƙawarta ta tambaye ta, "Eh, ni ma mun samu matsala, kuma ga yanda ne na shawo kan shi, ko ga yanda ne na yi maganin shi." To ita kuma sai ta ɗauko ta ce ita ma shi za ta yi a ina? A gidanta. Ko ya ɗauko shi ma ya ce shi zai yi a mene? A gidansa. A'a, sai an fahimci me ya kawo ya sa ita take ma wanan hakan kafin ya yi mata hakan. The same abu ne ya yi leading zuwa ga abin da ya yi leading da na gidanka da na gidan wani. Sannan furuqul fardiyya, individual differences, shi ma yana ƙara contributing a gane me ya kamata a yi. Saboda haka al-istifta, wurin neman fatawa, ita ba ka iya cewa me yi hukuncin kaza, dole sai an ba da mene? Bayani, sai labari ya shigo. To a wannan wurin fa yaqul, to ya halasta lil mufti, sai ya fa yaqul lil mufti, sai ya ce ma mai fatawan, a gafarta malam ko, zalamani abi, mahaifina ya zalunce ni. Ma'ana zai ce ne mahaifina ya mun kaza, ya mun kaza. To kuma wannan abin da aka yi masa ba adalci ba ne. Shi kuma duk abin da ba adalci ba menene? Zalunci. Ba wai lalle lafazin da ya kawo ba ka ce babanka ya zalunce ka. Au akhi, ko ɗan uwana, au zauji, ko matata ko mijina, au fulanu, ko ma wani bi kaza, ce ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. Fa hallahu zalika, shin abin da ya yi min ko abin da ta yi min hakan ya halasta a gare shi ya yi min? Shin haƙƙin shi ne ya yi min haka? Shin abin da ya yi min babu komai a kai? Kun ga wannan ba zai yi ba sai da mene? Sai da bayani. Kamar wancan sahabin da ya zo ya gaya ma, ya kawo ƙarar mahaifinsa kenan ko? Mahaifi aka ce mishi da kai da dukiyan duka na waye? Anta wa maluka li abika. To irin wannan kenan ko? Don wani zai iya cewa to ya za a yi mutum ya kai ƙaran baban shi ko? Ba wani abu zai iya faruwa irin wannan. Gashi ya faru da sahabi ko? Wa ma tariqi fil khalas minhu, kuma wata hanya ya kamata in bi in kuɓuta daga wannan abin? Wata hanya ce ya kamata in bi don ya zama na kuɓuta daga wannan halin da ake ciki? Wa tahsili haqqi, kuma a shari'ance wata hanya ya kamata ni in bi in samu haƙƙina? Wa daf'i dhulm, wata hanya kuma ya kamata in bi in tunkuɗa wannan zaluncin da ake yi min ta yanda ba zai zama ni ma na kori zalunci da zalunci ba. Dan ba a koran zalunci da zalunci, ana koran zalunci ne da mene? Da adalci. Haka ne? Ana rama zalunci? Misali, yanzu in shugabance ku sai in zalunce ku. Sai wani shi ma ya samu dama, shi ma sai ya shugabanci, sai ce shi ma bari ya rama zaluncin da na yi muku. To, kun ba da fatawa kenan ko? To shi kenan. Wata hanya ya kamata in bi in tunkuɗa mene? In tunkuɗa zaluncin. Wa nahwi zalika, ko abin da yayi kama da haka wurin neman mafita. Fa hadha ja'izun lil haja. Wannan ya halasta idan akwai buƙata. Amma duk da haka, walakinil ahwat, Sai dai abin da ya fi kewayewa, wal afdal, kuma abin da ya zama ya fi falala, ya fi zama kamala, an ya ƙul, idan mutum zai yi tambayar sai ya ce, ma taqulu fi rajulin aw shakhsin aw zawjin kana min amrihi kaza wa kaza. Ce malam mai fatawa, me za ka ce game da mutumin da ko mijin da ko matar da al'amarinsa ya zama kaza? Sai ka yi narrating ɗin yadda abin yake, ba tare da ya san cewa babanka ba ne, ba tare da ya san cewa wane ba ne. Sai dai idan shi a cikin tafiyar ya so ya ji me alaƙarka da shi ɗin, to a nan kuma kar ka ɓoye masa, sai ka faɗa masa. Don akwai fatawar da za a iya baka tsakaninka da abokinka don neman haƙƙinka, akwai wadda za a baka tsakaninka da mahaifinka. To in ka ɓoye masa, zai iya baka fatawar da ba ita ya kamata ta yi aiki a kanka ba. Allah sa mun fahimta. Amma ya zama manufar kayi ne don a samu maslaha, ba don ka ɓata wancan ɗin ba. Fa innahu ko yahsulu bihi al-gharadu min ghairi ta'yin, sai zamana cewa ta wannan hanyar zai iya isa zuwa ga manufarsa ba tare da ya ayyana wane ne ko mai alaƙarsa da shi ba. Wa ma'a zalika, amma fa duk da hakan ka sani cewa fatta'ayinu ja'izun, ayyanawan ya halasta, ba laifi ba ne. Ko da za ka iya ɓoyewa, ba sai ka ce babana ko matata ba, to ka faɗan ma ya halasta. Amma rashin faɗin a sakayen ya fi mene? Ya fi mutunci. Matuƙar hakan ba zai kawo shubuha da dungu cikin abin da ake nema ba. Kama sanadhkuruhu fi hadithi Hindin insha Allahu ta'ala, kamar da za mu ambata cikin hadisin Hind in Allah ya so a gaba kaɗan ba da jimawa ba. Abu na huɗu, arrabi', abu na huɗu, tahzirul muslimina min ash-sharri. Ya zama kana so ka tsoratar da mutane ko ka ja hankalin mutane game da wani sharri da yake faruwa. Wa nasihatuhum, ya zama kuma ana so a yi musu nasiha game da wani abu da yake faruwa wanda su ba su sani ba, sai ta hanyar wannan bayanin ne za a iya sani. Wa zalika min wujuhin, wannan kuma zai iya faruwa ne ta hanyoyi daban-daban, ta fuskoki daban-daban, ya danganci yadda abin ya zo. Amma malam ya ce minha, daga cikin irin wa'annan hanyoyin da za a yi bayanin wani mutum a mai fiɗan biri, har me ake cewa yawa, from head to toe, haka za a yi masa. Na farko daga cikin misalan da malam zai ba da, ya ce jarhul majruhina minar ruwati washuhudi, shine sukar da masu suka suke yi maruwaita hadisi da kuma masu shaida. Wato ilimi ne mai zaman kanshi a cikin ilimul jarhi wa ta'dil, wanda za a ce wane yana ƙarya, ana tuhumar shi da ƙarya, ana tuhumar shi da munafurci, a'a yana cin abu akan titi, a'a mutum ne mai sa'insa da mahaifinsa, amma mahaddaci ne, mai kaza ne, mai kaza ne. Wato illarsa a faɗa, kuma nagartarsa a faɗa, kuma ba kara, ba siyasa, ba ɗan jam'iyya, ba ɗan garinmu ne, ba tare muka taso. Wallahi in kana neman mutanen da suke wa mutum tatas, to su ne malaman jarhu da ta'dil. Saboda ta wannan hanyar ne za a gano shin ya nauyin wannan yake wurin ɗaukan hadisinsa. Ta wannan hanyoyin ne aka ba aka tace hadisai. To kun ga wayannan aiki suke yi, kuma illan mutane za su faɗa. Wani abin ma ya faru, hatta mutum ya yi sata yana ƙuruciya ko ya zama mai, za a ce ya taɓa kaza. Yasa ka zama mutumin kirki yana da kyau, musamman matasa. Lokacin da kake ganin kai yanzu kana da samartaka, kana da ƙuruciya, kaman kawai ai lokaci ne. A'a, duk abin da ka bari wani tabo ne wanda bayan shekaru wata rana za a ma famin wannan tabon.
Kuma kai da kanka za ka ji da za a iya mai da rayuwarka baya, a cire wannan abun, a ci gaba da rayuwar, za ka so. Wani abin ma wallahi sai girma ya zo, ka auren ma wani lokaci yarinyar ta haihu ma, ka yi jikoki kenan, wani abu ya faru ta dawo gida a ce ai abin da uban ya yi ne ya koma mata. To ina daɗin wannan? To saboda haka mu ƙoƙari mu tsare mutuncinmu a kowane mataki muke. Allah ya ba mu ikon yin haka. Wa zalika ja'izun, wannan ya halasta. Sannan bi ijma'il muslimin, wannan unanimously musulmai sun yadda akan halascin yin wannan. Kai bal wajibun lil haja, yin hakan ma yakan zama wajibi idan akwai buƙata. Wa minha, na daga cikin wuraren da ya halasta kana iya faɗin wani aibu na mutum, al-mushawaratu fi musaharati insani. Lokacin da aka zo neman shawararka, ana so a ba wani aure, ana so a haɗa surukuta da wani, ce to wane ya zo yana neman ɗiyarmu, me kuka sani game da shi? To sai ka ba da bayanin abin da ka san yana da alaƙa da neman mene, da neman aure. Abin da bai da alaƙa da riƙe aure kuma ba ruwanka da shi. Ya wani gaskiya mutumin kirki ne, amma abin da ba zan manta ba, lokacin muna makaranta ya ƙware wurin satan ansa. Mai ruwanka da wannan? Yana da alaƙa da maganar aure? Yau in satar jarabawa ce, waye ba ba ɓarawon ba? Satar ba hawa hawa ba ce. Eh, yanzu ka tara mutanen da suka yi makaranta, da wanda suka yi shari'a, da wanda suka yi Islamic studies, da suka yi kaza, ka ce tun da ka fara yawon har ka gama baka taɓa amfana da wani a ɗakin jarabawa ba, baka taɓa amfana da wani ba, ko ta hanyar nuni A ne ko B ya ce ma A, ko wani abu dai, ko baka taɓa sharing idea da wani ba. Ai duka duka sata ne. Ba wurin discussion ba ne, wurin zuba abin da ka karanta ne. To saboda haka a taƙaice dai, idan ka zo ba da bayani, kakka ba da abin da ba shi da alaƙa da maganar mene, maganar neman auren. Sai idan an tambaye ka ne aka ce to menene kuma mahaifinsa? Na fata mun fahimta. Wani da eh yana da kirki, amma gaskiyar magana baban shi, to wai baban za a ba aure? In baban na da wasu, za ka iya samun ɗa yana da mahaifin da yana da wasu abubuwan da shi ma baya so. To kuma shi kenan, dan baban yana da wannan abin shi ma ɗan baya so, kuma sai zama dalilin da kai kuma za ka ɓata shi. To sai mu yi abin da mene, da lissafi, ka ba da abin da ake buƙata. Sannan ku kuma masu zuwa binciken neman aure, kuma ku zama dan Allah masu adalci, masu sirri. Idan ka je ka tambayi wanda kake ganin ka aminta da shi, ya faɗa maka aibun da ya sani bisa amana, kai kuma kar ka je ka ce wane ya ce min kaza. Haka muke yi. In malami na ce malam wane kaza kaza, ce kai ya taɓa neman ta ne ba ta ce ba ta son shi, ko kuma daga nan wata adawa ta ƙullu, kai baka taɓa sani ba sai bayan shekaru, kuma kai ka iyayenka. Wannan ya sa wasu mutanen ma an tambaye su sai su ɓoye, sai su tsare mutuncinsu. To saboda duka sai mun yi balansin. Kai idan an tambaye ka, ka faɗi gaskiya kuma daidai abin da ake buƙata, wanda shi ne zai iya hana a ba mutum aure: aƙidar mutum, damuwarsa da addininsa, sannan kuma yana nema ko zaune gari banza ne, yana shaye-shaye ko baya yi. Su ne muhimman abubuwa. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'aluhu. Kai da shi kuna da matsala, bai zama dalilin da zaka ce shi mutumin banza ba ne. Kai ma kana da matsala da wani. Ba wanda bai da matsala da kowa, ɗan adam ɗin kenan. Abin da ake buƙata don Allah shi za mu faɗa. Mun gano nan da kyau ko? Sannan kai kuma da aka faɗa maka, ka riƙe sirri don Allah. Sannan in za a yi bincike, kar a yi bincike bayan abu ya gama nuna. Da duk wanda ya zo min da bincike, wai an kai gaisuwa ko an sa rana, wai ya zo min bincike, ni ba abin da zan bincika mashi. Saboda ana so ne kawai a yi amfani da kai a ce ai ma mun tambayi wani.
Ya ce ta kirki ce ko ya ce na kirki ne. An fa kai gaisuwa, an fa sa rana, wani ma tafiya ta yi nisa, to me ake so ka yi? Sai ka raka su da fatan alheri, kar ka ce kash ka ɓaro ta. A dai ka nuna musu irin wannan kafin a yi nisa ake yi. Yanzu in akwai wani abu ma an aka faɗa fasawa za a yi irin wannan, a riƙa bincike kafin tafiya ta yi mene, ta yi nisa. Inda za ka gane irin wa'annan mutanen masu zuwa su tambaye ka su kafa hujja da kai, sai ka ba su amsa, sai ka ji an zagaye an yi auren. Wani ya san wata magana a cikin wurin nan, a ƙyala wannan magana. To saboda haka wurin musahara kowa ya ji haƙƙinsa ko, da ku masu zuwa nema da kai kuma da aka tambaya, duka mu zama masu mene, masu adalci. To a nan idan ka san cewa mutumin bai da aikin komai, satan tantabaru yake da kajin mutane, kai ka sani bai aikin komai, to a nan kar ka zo kuma ka ce gaskiya yana da zafin nema, ya mutum nan mai ƙoƙari, to kana da laifi. Sannan au musharakatihi, ko wani na so yin musharaka da shi, partnership wurin wata harka ta kasuwanci, muna so mu haɗa mu yi da wani, to in ka san yana da matsala to sai ka faɗa. Ce gaskiyar magana mahaddacin Ƙur'ani ne, gaskiyar magana malamin islamiyya ne, amma Allah ya jarrabe shi yana da matsala ta fuskan maganan kaza. Shikenan ka sauke naka. Dan nan ba an tambaye ka ba ne ya iya limanci ko bai iya limanci ba, ba ita bace matsalar yanzu. Yanzu matsala ce ta mene? Ta amana. Au ida'ihi, ko ana so a bashi ajiya, wadi'a kenan. Ana so a bashi ajiya, to ina so zan yi tafiya ba zan yi tafi wani course, amma magana ina son ajiye mota ta a wurin wani, ko ina son ban mishi kaza, ya kake gani? Ce kai, to in ka san da matsala ka ce mishi gaskiya wani ma da ya bar mishi mota kafin ya dawo ta yi kaza ta yi kaza, sai ka faɗa mishi. Bi ghairi zalika ko haka ne? Yawa, nawa bi ghairi ne, au ghairi zalika, ko wani haka dai, wasu abubuwa dai na mu'amala, bashi mutum ke so ya amsa, a tambaye ka wani na son bashi, yaya yake? In ka san yana da matsalar bashi sai ka faɗa. Au mujawaratihi, ko yana so yin maƙwabtaka da shi, maƙwabtaka ta gida ko ta fili ko ta gona ko ta shago ko ta wani abu, ya yake? Sai ka faɗa abin da ka sani. Ba su da yawa muke cewa ne au mu'amalatihi, ko kuma ana so a yi wata mu'amala da shi, wata mu'amala kowace iri ce wanda haƙƙi zai iya shiga, aka tambaye ka ya yake, to shi ma sai ka faɗi abin da ka sani. Wa yajibu alal mushawari alla yukhfi halahu, kuma ya zama wajibi alal mushawari ga wanda aka nemi shawara. Al-mushawir wanda ya nemi shawara, al-mushawar wanda aka nemi shawararsa, to ya zama tilas a kan shi alla yukhfi halahu, kada ya ɓoye halin mutumin da ya sani. Bal yadhkur almasawi allati fihi, zai faɗi munanan abubuwan da ya sani suna tare da shi masu alaƙa da abin da ake so a yi, bi niyyatin nasiha, kuma da niyyan gyara, da niyyan gyara. Wa minha, na daga ciki, idza ra'a mutafaqqihan, idan kaga wani ɗalibi mai neman sani wanda ana yin shi ne a hankali a hankali, shine mutafaqqihan, wanda yake neman fahimta tadrijiyan, ma'ana ba lokaci guda ne kawai zai je ba an ce a wani zai muhadara ne ce to bari a je a ji, kaga wannan wani abu ne lokaci guda. A'a, yana neman fahimta a wurin wani, ya taraddadu, yana kaiwa da komowa, ila mubtadi'i, wani mutum ɗan bid'a wanda idan yana zuwa karatu wurinsa to zai kwankwaɗi bid'arsa, au fasiƙin, ko kuma mutum wanda yake fasiki ne, ga karatun kaza amma kuma an san shi fasiki ne, lamba ɗaya na bugawa a Daily Trust, an san shi. Ya khudhu anhu al-ilm, yana zuwa yana amsan ilimi a wurinsa. Kuma wa khafa an yatadarrara al-mutafaqqih bidhalika, kuma ana jin tsoron kada shi wannan mai neman karatun ya cutu A sakamakon wannan da yake zuwa wurinsa. Kisa salaf, wasu da cikin magabata, suna da tsanani akan cewa in dai malami ɗan bidi'a ne ko malami ya shahada da wata mummunan ɗabi'a, to su suka ce ko ilimin menene su ba su ganin ka je ka koya a wurinsu. Maganin ilimin nahawu ko maganin ilimin balaga ko ilimi na hadisi ko abin da ba aƙida ba, suka ce su ba su ganin ya halasta ka je ka koya ma a wurinsu, saboda sai ka tasirantu, suka ce, da wani abu ko yaya ne. A yanda wasu kuma suka sassauta, suna ganin cewa a'a, in dai ba wannan ɗin zaka koya ba, ya halasta ka je ka koyi wani ilimi a wurinsu, musamman a inda ba inda zaka samu kuma sai ina, sai wurinsu, ga wanda aka aminta da karkacewarsa. Sau ina amfanin ka tara karatu kuma an raba ka da Allah? Ba gara a barka da li'ila fi ƙuraishin ba zuwa nasi, alal aƙalla ka samu na tarawihi na wa ƙara alamtar kai ba. To gara a bakka da wannan da aƙida mai kyau da ce ka sauke Sahihul Bukhari, ka yi Sahihul Muslim, ka san nahu, ka san balaga, ka san usul, ka san tafsiri, amma kuma ka zama zindiki. Ina amfanin wannan? To su magabata masu tsantseni wannan abin shi suke lura, ba tarin karatun ba. To fa alaihi nasihatuhu, to ya zama wajibi a yi ma wannan mutumin nasiha bi bayani halihi, ta yin bayanin halinsa, amma bi sharti an yaqsida nasiha, ya zama manufarsa ita ce nasiha da yake nufi, ba hasada, ba bakin ciki. Wa hadha mimma menene yughlaqu fihi, wannan na daga cikin abin da ake yin kuskure a cikinsa. Ana kallon mutum yana zuwa yana komowa har ya zo ya mene, har ya zo ya lalace, ko kuma wani wurin yi ɗin madadin ya zama yana yi da niyyar nasiha kuma sai ya wuce gona da iri, ya zama kuma ana ɓata shi mutumin ne. Wa qad yahmilu mutakallim bidhalika alhasad, saboda hasada tana iya zuwa ta shiga shi wannan mai yin magana. Wa yulabbisu shaitanu alaihi zalika, kuma shaidan ya zo masa talbisin haka. Shi yasa akwai Talbis Iblis ko littafi ne, sai shaidan ya zo sai ya packaging masa wannan abin a siga mai kyau, ya kawo masa wata shubuha, sai ya ɗaura shi a kai, sai zama ya sauka daga kyakkyawan manufar da ake kai, sai ya zama kuma ya koma sukar yake yi, har bai son faɗin alkhairin mutum. Mun gane ko? Har aka yi matsayin da kai ka gane cewa wa'annan ma akwai matsala. Kamar wani ne, yaro ne fa baya ji a anguwa, irin mutanen da ba su barin tantabaru su rayu, ba su barin yan kaji, yan ƙaramin aji haka ba sa barinta. Bayan garin nan da yamma suna ɗan leƙawa. Ana nan, ana nan, ana nan, iyayen yaron da komai ana nan, ba su taɓa zuwa sun ce ma baban fa ga yaron ka fa ya lalace ba, sai da ya zo koma Izala. Sai aka yi ca, aka ji aka ce mashi, yanzu muna garin nan, kana garin nan za ka bar yaron ka ya bi mutanen nan? Ya ce to, amma ja shi ma mutanen zai bi yanzu. Yanzu tintin yaron shi yana tumbele, ba a taɓa ganin ya lalace an zo an ja hankalin shi ba, sai yanzu kuma ya zama Ustaz, amma illar shi Izala, kuma an zo ana cewa a raba shi da wannan. Ya ce wannan akwai raina hankali a ciki. Ko kuma mutum ya lalace bai komai, yanzu sai a gan shi ya koma kuma yana wazifa. An ci gaba ko ba ci gaba ba? Sai a bi hanyoyi kuma na ƙara samun ci gaba, ba kuma na hanyoyi kuma na kuma rashin hikima ba. Malam Shaibu, ba ci gaba ko? Na? Ai mutane wani lokaci sukan ɗauki wani abu sun rasa gane. Allah dai samu dace. Amma mutumin da ba sallah ba salati, kuma yanzu ya koma yana sallah yana salati, har ya san ma yau Juma'a.
Ta bambanta da sauran ranakunsa. A daidai lokacin da kuna filin bal, salatin da kama annabi tun wanda kai a sallah, shi ma liman ya bari ka karasa, kai baka ƙara ko ɗaya ba. Shi yanzu bai filin bal ɗin, yana nan kuma ana bugawa, ana fatan dacewa. Kuma yanzu ka zo ka ce wai yaro ya lalace. Fi sabilillahi, ka mai adalci, kama al'umma adalci? Sai dai a ƙoƙarin kuma ya kwankwaɗi karatu, kwankwaɗi karatu kuma shi kenan. Balil insanu ala nafsihi basira, li yahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Eh, Allah ya samu dace. To kada hassada da bambancin ra'ayi ko bambancin fahimta kuma ya sa mu riƙa ganin yanzu fa ku yi haƙuri, mu yanzu ku yan izalan, akwai yan izalan Kaduna, akwai yan izalan Jos, haka ne ko? Yanzu an wayi gari idan wani ya ga wani ya balle ya koma Jos, sai aka mai kallon kamar wani ba musulmi ba. Muna yi ko ba mu yi? Idan ɗan Jos ya balle ya dawo Kaduna, su ma suna kallon shi kamar yanzu ya saki layi. Duka me ya raba su? Aƙida ta raba ku? Kuna da bambancin rukunin musulunci? Kuna da bambancin Qur'ani ne? Kuna da bambancin takardun da kuke karantawa a masallatayyanku? Me ya raba ku? Ko kuka ce fa? Kuka ce shugabanci, wasu suka ce kuɗi, wasu suka ce ra'ayi. Wannan ruwaya ku ce ko? Amma dai an yadda ba a da bambanci akan basic abubuwa na addini. To dan me dan kuna tare da wani, wani ya ce can zai koma kuma ya zama abin adawa? Mu fatan mu da ya zama kowa Allah ya nufa, kuma Allah ne mai sakayya, ba kai ba. In Allah ya nufa ta, Allah ya sa ya dace. Idan ku a Ka'aba kake kwana ba Allah ka nufa ba, ba ruwan Allah da kwananka a Ka'aba. Don wasu na ganin kamar musuluncin nasu ne ma kawai. Eh, Allah ya sa mu dace. Menene a gaba? Wai khayyalu ilaihi annahu nasihatun. Sai shedan ya zo ya riƙa masa takhyili, ya riƙa khayyala masa, yana imajinin masa abin cewa kaman fa maganan nan da yake nasiha ce, alhalin kuma ba nasiha ba ce, hassada ya zo ya sa mishi. Falyatafattan lidhalika, to mutum ya hankalta ya fahimci haka. Wa minha, na daga cikin hanyoyin da ake bi a faɗi aibun mutum, an yakuna lahu wilayatun, ya zama an bashi wani shugabanci, la yaqumu biha ala wajhiha, bai tsayar da wannan shugabancin yanda ya kamata a tsayar da shi. Imma Allah ya kuna salihan laha, ko dai ya zama bai cancanci wannan matsayin da aka bashi ba. Musan bambancin cancanta ko da kuma a'a wane ya fi shi cancanta. Dan an ba wane shugabanci, amma a cikin al'ummar akwai wanda ya fi shi qualities ɗin da ya kamata shi ya kamata ya shugabancin, amma shi ma yana da su, to ya cancanta kuma ya halasta a samu imamatul mafduli alal fadili. Mun fahimci wannan? Sannan na biyu, ba yanda za a ba mutum shugabanci kuma ya zama da cewa ya yi favorin kowa. Ba za ka iya pleasing kowa ba. So ba ku da ba a muku ba ku je ku ce kuna aibanta shi. A'a, shi a karan kanshi a shashi a sikeli, abin da yake yi daidan ya fi kuskuren yawa, eh to shi kenan, Allah ya fi masa kurakuransa. Dan in muka tafi akan wannan, to ba shugaban da ba za mu zaga ba. Shugaban limamai ne ko shugaban makarantu ne ko kowa sai an zage shi, don kowane shugaba yana tafiya da wasu, wasu kuma suna ganin bai musu ba. To wannan ba shine ma'aunin ba. Akwai mutumin da ka san ko ba ku yi da shi, ko bai maka ko bai baka, kai ka san yana kwatantawa, ka zama mai adalci. Akwai wanda kuma ko yana maka, duk yanda kuke ɗasawa, kai da kanka ka san cewa wane fa mugu ne, amma dai kai dai Allah ya haɗa naku yana maka, to kuma kada wannan kuma ya sa kuma a kasa yi masa adalci. To ya zama an ba wani shugabanci bai cancanci shugabancin ba. Wa imma bi an yakuna fasikan, ko kuma an ba shi shugabanci amma kuma fasiki ne, aw mughaffalan, ko kuma rafkananne ne, yana da shagala. Musan shagala ko? Shagala sabo ne? Na? Na? Ban ji ba? Yawa, ya zama yana ɓata lokuta.
Mun gane ko? A bashi wani shugabanci na addini, amma duk wuraren da ake taruwa, taron da yake na shiririta ne, kuma yana yawan zuwa wurin. Limamin juma'a ne, amma training na gida da training na waje da match ɗin gida da match ɗin aure da na ango da amarya da kowanne da shi. Za a iya kiran shi ma ce, "Ya imam, akwai match." Mun fahimci abin kuwa? Once in a motsa jini daban, shagala da abu daban. Malam, kaka gaya motsa jini, ina da jinin nan ina motsa shi. Jini na ba a daskare yake ba. Akwai abin da shagala ta yi yawa. Ko duk wata majalisa da ake zama hira ake iri hirar la'asar ɗin nan. Tun daga la'asar har rana ta faɗi, ba wani topic, ba appointment, ba wani, kawai zama. Ai shagala ta yi yawa. To kar ya zama an baka shugabancin al'umma kuma shugabanci na addini wanda ana buƙatar kamala sama da kowa, kuma ya zama duk wasu wurare na mene, na shagala kana ciki. Da shi za a tafi match. Ana sallah za a kira azahar, liman bai yi azahar ba, mamu ba su yi azahar ba. Yana faruwa ko bai faruwa? To duk irin abubuwan nan in ya zama an ya kama jikinka, to akwai shagala kenan. Allah ya sa mu dace. Ba a hana motsa jini ba, ba a hana zuwa kallon training ba, ba a hana abubuwa ba, amma duk mai hankali ya san shagala. Tun ya shagaltu da abu, shagala za ta iya sawa ka manta wani alkhairi saboda wannan abin da kake yi. Kada ka zo ka ga na zo wucewa filin ƙwallo na ɗan tsaya, ka ce, "Ehen, ehen," ka ce gashi nan shi ma yana tsayawa.
Ya zama cewa Malam Ahmad ya shagala.
Wannan kuma, wannan kayi cin fuska. Wannan kuskure ne. Ba mu nufin kowa da karatu. Muna in nuridu illa al-islaha mastata'na. Muna yin gwargwadon abin da za mu gyara kanmu ne, saboda a nan wurin muna da mutanen da suke shugabannin ne nan gaba insha Allah ta'ala. Kuma akwai, kamar da na gaya muku ɗazu, akwai wani abu wanda yake ba laifi ba ne, amma muru'a yana zubar da muru'ar mutum. Yanzu kai za a yi maganar auren ɗiyar da kake so ka je ka aura, baba ka ce maka, "Ok, in kun zo da mutanen, in dai kun wuce al'asar, to ma da filin ƙwallo." Ko kai coach ne, sai ya ce, "To in ka gaya ma magabatan naka, in dai sun zo bayan la'asar, to akwai wani match yau a unguwarmu mai zafi, ka ce musu mu haɗu ta bayan post ɗin nan." Fi sabilillah, ya za ka ji? Fi sabilillah. Amma ya ce ka ce musu mu haɗu a masallaci. Nawa ake magana aure a masallatayya? Nawa ake yi ma a shago ko a ofis ko a islamiyya? Duka ba a jin wani abu. Amma ce maka mu haɗu a filin ƙwallo, ya za ka ji abin? To saboda akwai wasu abubuwa da yake kai ka san ba kamala ba ne, ko da ba haramun ba ne. To in kana da wani nauyi a wuyanka, to dole za a bar halas, wani abu za a bar shi ba dan kai ba, dan wasu abubuwa. Ni akwai limamin da na sani, akwai limamin da na sani ana meeting, amma ni a meeting ɗin shi ba shi, amma akwai wasu elders, manyan mutane ne. Daga cikin abin da ake sukan shi da shi akwai magana kullum za mu wuce shi a filin ƙwallo. Kuma hala shi bai taɓa sani ba. Shi hala bai taɓa sani ba. Da saboda haka akwai wani abu ba laifi ba ne, amma ka ɗauki shugabanci, musamman ka zama ustazu da ƙarancin shekaru, to akwai wasu abubuwan da tsararrakinka suke yi, to za ka ɗaga musu ƙafa ka haƙura da su. Menene?
Akwai, a'a, ya faru da ni ne.
Na'am.
Ko wani alaramma da akwai zafin wa'azin 'yan ƙwallo. Sai ya ce, "Ka ga malam mutum da gajeren wando kullum." Sai na fara gama lokaci ina ƙwallon sosai. Sai kafin in yi aure.
Na'am.
Sai wata rana sai ya zo sai ya ce mun, "Yau fa Najeriya tana da wani." Na ce, "Ga mukulli na." Dan in kama shi. Shi ya je kunna TV na ya cika ɗaki na. Sai na so na kama shi. Dan kai ya ƙara wannan su
wa'azin.
Amma shi ya faɗa min Najeriya ma tana da wani.
To saboda haka ka zama dai wayayye a rayuwarka, a harkarka. Wani lokaci akwai interview da zaka je, current affairs, za a iya tambayan ka da suwa suwa suka yi match, wani club suka yi kaza, suwa suka winning.
Ba an ce ka zama ba gidaje a rayuwarka ba. Abin da muka ce shine shagala. Akwai abin da kai ka san cewa in bai maka illa yanzu ba, nan gaba zai mene? Zai maka illa. Shi muke magana. Amma ka san duniyar da kake ciki, ka san abubuwan da suke gudana, kowanne da ranar shi. Ba ce kai tsakaninka da duniya sai Qur'ani da hadisi ba. Ka zama ka waye a duniyar da kake cikinta. Allah ya sa mun fahimci saƙon da nake so in ɗan isar, ko da na yi surutu da yawa ban damu ba, amma in dai an ɗauki saƙon da nake so, kuma ina da target audience. Ina da wanda nake targeting da maganganun da ni karan kaina. In labarin ƙwallon za a yi, za a yi, amma ba a microphone ba ne. Insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wa nahwa zalika, ko abin da yayi kama da haka, fa yajibu zikru zalika liman lahu alaihi wilayatu. To in akwai irin wannan, to ya wajaba sai a ambaci irin waɗannan matsalolin ga wanda yake da wilaya amma, wanda yake da shugabanci na gama gari. Yanzu misali a ce mu ɗauki ɓangaren addini, a ce shi limami ne, amma sai aka same shi da matsaloli da yawa. To sai a je a samu wane ne shugaban majalisar limamai, ce to wane muna da wani shawara, wane a ja hankalin shi ya rage kaza, ya rage kaza, ya rage kaza, cikin mene? Cikin hikima, ba ma muku zo ku yi bore ba. Sai ya kira shi, sai a gaya mashi. In abin da zai gyaru sai a gyara, in wanda ba zai gyaru ba ne shi sai ya ce mene? Sai a cire shi. Wai walli, ok, li yuzilahu ko zan ya cire shi a impeaching ɗinsa. Wa yuwalli man yasluhu, sai a shugabantar da wanda ake ganin shi ya fi samun nagarta. Akwai bambancin yasluhu da yuslihu. Me bambancin su? Ana dai yasluhu ne, ana ku menene? Yasluhu ko? To akwai bambancin shi da yuslihu. Me bambancin su wurin ma'ana? As'alukum wa tanzuruna ilayya nazar al-maghshi. Na'am, man yatakallam? Na'am, komai Malam Ahmad, komai Malam Ahmad. To ba za ba mu san nashi. Muna son wani wanda ba shi ba.
Ga Mamman nan.
A kar ka matsa ma Mamman. Yau Mamman ya samu dama har ya shigo ciki ma.
Ai kai ka ce wani, ni na san shi.
Kana so gobe ko sati mai zuwa ya koma waje ne kuma? Na'am. To zan kira suna. Sannan makaranta ce, ba wurin wa'azi ne zalla ba, ko ba haka ba ne? Akwai 'yan uwa ɗalibai iri na. Menene bambancin? Kai mai rigiman Bukhari Muslim, kai. Me bambancin su? Sai an bincika ko? Eh? A gaskiya ba ku gaya mun ba to ba zan fasa karatun ba, amma dai ba zan ji daɗi ba gaskiya. Eh, ba zan ji daɗi ba gaskiya in ba a yi magana ba. Yawa Malam Murtaba.
Yasluhu, kamar yadda ya zo a nan, wanda zai gyara. Yuwalli man yasluhu. Na'am, wanda kamar bisa wanda ya fi cancanta. Yuslihu kuma mabni lil majhul ne, kamar yadda za a gyara.
Qulta shay'an bal ashiya'an. Amma baqiya ba'dul ashiya kuma. Na farkon yasluhu. Kun ga fi'ili mudari'i ne na mene? Salaha. Shi kuma salaha fi'ili ne lazimi. La yahtaju ila maf'ulin bihi. Mun gane ko? Shi kuma yuslihu fi'ili mudari'i ne na mene? Aslaha. Shi kuma ya ta'adda ila maf'ulin bihi. Shi wancan na farko da muka karanta wannan baya buƙatan predicate, bai buƙatan object na verb ɗin. Kawai wanda zai gyaru shi a karan kansa zai zama gyararre, ya cancanta. Shi kuma yuslihu shine wanda zai gyara mutane. Shi kuma yana buƙatan object of the verb, yana buƙatan maf'ulun bihi. Shine bambancin su. To idan ka karanta ba daidai ba sai ka fassara abin kuma Ba daidai ba. Wannan ga yan uwana ɗalibai kenan, amma wanda suke jin wa'azi su dama an kana ma ka sa komai ma su dai ka fassara musu sako kawai. To wannan na namu ne na almajirai ko? To man yasluhu, can ba an ce la yakunu salihan ba, to man yasluhu ay man yakunu salihan fi nafsihi. Fahimna hadha jayyidan? Aw ya'lamu dhalika minhu, ko kuma ya san cewa wane ga 'yan matsalolin da yake tare da su, li yu'amilahu bi muqtada halihi, dan ya mu'amalance shi da haƙiƙanin halinsa. Shi shugaba ne, bai zama tare da shi, bai san 'yan matsalolinsa ba, sai a je a nuna masa wani akwai kaza, akwai kaza, amma ba an je don suka ba, don a samu mene? Don a samu maslaha, a samu gyara. Wala yaghtarru bihi, kada ya zama wala yughtarra bihi ko wala yaghtarra bihi, kada shi shugaban ya zama ya rudu da shi wannan din, ma'ana ya kai shi inda bai kai ba, ya kai shi ajin da ba ajin shi ba ne. Sannan wa an yas'a fi an yahuthahu alal istiqama, dan shi wannan shugaba din gaba ɗaya ya zama yayi ƙoƙari wurin kwadaitar da shi wannan din alal istiqamati, wurin tsayuwa da jajircewa akan abin da ake buƙata, aw yastabdila bihi, ko ya canza shi da wani. Lokaci ya ja da yawa, za mu yi haƙuri mu tsaya a nan, ba mu ƙarasa ba, amma dai a yi haƙuri, mun karanta guda huɗu ko? To insha Allah ta'ala a yi haƙuri, karatun ba a gama, amma mun takura kanmu mun wuce lokaci mun gama, wani satin da kuma ci gaba za a yi. Fatan mu shine mu fahimci abin, bayan mun fahimta mu yi aiki da abin, kada abin ya zama hujja a kanmu ranar gobe kiyama, ya zama hujja ne a gare mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. In akwai mai tambaya ɗaya biyu sai mu amsa. Na Malam Idris.
Wannan babin da muka fara, na ga ba buɗe ta da ayoyi ba, na ga wasu babubukan da aka buɗe su da ayoyi.
Na
Wannan akwai wani dalilin da ya sa ba
dalilin shi na gabatar da shi a farko. Hala lokacin kana tunanin ko an soke tukunyan tuwo a gida, kuma na san hala baka da kula kada ya huce ko? Muka ce wa'annan ɗin nan abubuwan nan guda shida ba wai aya ce ta zo ta kawo su ba, ba hadisi ne ya zo ya mene ya kawo su ba, ta hanyar tatabbu'i da istiqra'i, a bibi hadisai da wasu abubuwa da suka faru, to sai malam sai ya fara kawo maka abubuwan. Amma nan gaba kaɗan zai kawo wasu hadisan da za ka iya justifying waɗannan abubuwan a ciki. Don idan ya bari bai ciro su ba kawai ya kawo hadisan, to ba lalle kuma kai ka iya ciro su ba, kuma kana iya ciro su kuma a baibai. To amma sai ya fara da asalin abin da ake so a fara, gaba kuma sai ya kawo maka hadisai. So kaga babu bukatan a kawo aya. Na biyu, ba kowane babin ba ne yake da aya kai tsaye. Akwai babukan da muka yi a baya da waɗanda za a yi a gaba, wasu ba su da ayar da za a kawo. Mafu? Na'am.
Akramakallahu, da aka fara shi wannan na hudun, ake magana tahdhirul muslimina min ash-sharri wa nasihatul Sai aka yi magana misalin ilmin jarh wa ta'dil.
Na'am. Na'am.
Wanda da yawan mu ko dai mu ba malaman ba, ba ɗaliban jarh wa ta'dil ba, amma ya kawo wani misalin da kila sai an fi fahimtar sa. Ya ce mina ruwatu wa shuhud. Sai ba a yi magana a shuhud ɗin ba.
Eh.
Ya ce ko za a ɗan ƙara bayani.
Yanzu misali, mai shaida akwai sharuɗansa da sai ya cika kafin ya ba da mene, ya ba da shaida. To saboda haka sai aka zo sai zai ba da shaida, kuma sai ya zamana cewa bai cika sharuɗan ba da shaida ba. A ce ai kaza ne, kaza ne, kaza ne. Kaga nan za a faɗa halin shi. A nan halin an faɗa mara kyau ne, ba wurin ruwaya ba, a wurin menene? A wurin shaida. Ko kuma a bari in je in kira wane ya ba da shaida, muna da wani case a kotu amma za mu tafi da wane zai ba shi. A ce a'a, in dai fa ana son a yi winning case ɗin nan, to wane ka ƙyale shi. Dan gaskiyar magana wane bakin ganga ne. Kuna iya zuwa ya juya maka baya. An yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba. To kaga a nan aibu ne. To amma ka faɗa ne dan mene? Dan ka taimake shi a gyara. In manufar ba haka ba ce, ko.
Ko kuma kai baka isa ma ka faɗa a jiɗin ba, balantana amma ya aiki da abin, to ba bukatan kuma ka zo kana ya maɗiɗi da shi, sai dai in ya faɗa aji na gaba. Akwai aji na gaba da za mu zo mu bayani, shi kuma zai iya shiga cikin duka waɗannan. Shine mutumin da yake ɓanna kuma ya bayyanar da ɓannan, baya ɓoye ta. To shi idan ya zama na cewa ya riga ya bayyanar da ita, to a nan in ka faɗa bai zama aibu ba, ko da maganar ba za ta yi amfani a kotun ba. Mun gano nan da kyau ko? Da Allah mu yi haƙuri, sati mai zuwa ya kamata mu yi Muwatta ne, amma za mu ƙara Riyadu Salihin. Za a ara ma Riyadu rana, saboda yadda aka gangaro ɗin nan a gangare ba tare da an samu gibi ba, kada wani abun ya tafiyar da wani abun. Ina fatan an haƙura an yadda ko? Malam Abdulrahman.
Malam, ƙarƙashin giba na biyu na wani ta haska.
Na'am.
Last point na ga an ce kana haraman.
Na'am?
Na ga an ce kana haraman.
Eh.
Kuma kana kamar an ce haraman.
To, yanzu ajin nahawu za mu yi? Menene ba ka gane ba? Kai kana so harama ɗin ta zama haramun? Yau to ita haramun a nan wurin ba ismu kana ba ce, khabaru kana ne. Ka fahimta ko? Shi yanzu ismu kana ɗin mahzufun, an shafe shi. Bayanin da ke kafin shi shine ismu kana ɗin. Kana al-mazkuru haraman ko kana al-fi'lu haraman, shi wannan maganar da za a yi a kansa ɗin, to ita ce ismu kana, an shafe ta saboda abu ne sananne, an yi maganar shi a baya. To haraman shine khabaru kana mansubun wa alamatu nasbihi al-fatha al-zahira ala akhirih, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, huwa wali tawfiq. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure.